الفائزون.
Allah ya ce la yasawi ashabun nari wa ashabul janna, ba zai daidai ba. A ce wannan dan wuta ne, list ɗin yan wuta sai a ga sunan shi, wa ashabul janna, sannan ba zai daidai ba da wanda shi da aka duba list ɗin yan aljanna sai a ga sunansa. Ai ko a baki ma ba ɗaya suke ba. Wannan a cikin nashi gidan yana karɓan azaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, bai san wahala ba, amma za a tsoma shi tsomawa ɗaya a wuta. A tambaye shi yaya daɗi, ya ce wallahi bai taɓa jin ƙanshin ta ba. Tsoma shi a wuta tsomawa ɗaya, ya manta da duk wani ni'ima da ya shaƙe ta. Kaga ba zai daidai ba. Wanda yana cikin wahala ne, yana cikin fitina ne, tun kafin ya shiga wutan za ta firgita shi, ta razana shi. Suratul Furqan ta ce idza ra'atuhum min makanin
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Zaka dora ne. Na'am.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'id, idan yan wuta suka hango wuta daga wuri mai nisa, domin lahira fa basarikal yawma hadid, an feke idanka kana ganin komai. To idan suka hango ta daga wuri mai nisa, Allah ya ce sami'u laha tagayyizan wa zafira, sai su ji wutan tana ƙara tana shashsheka, ta ga abinci. Yuta bi jahannama yawma idhil laha 70,000 zimam. Za a zo da jahannama ran kiyama tana da hanci hanci 70,000. Kowane hanci akwai sarƙa 70,000, kowane sarƙa akwai mala'ika 70,000. Ijiruna haka za su a jawo ta, mala'iku na riƙe da ita, ƙarfi irin na mala'ika. Amma wallahi tana tsalle. Suratul Mulk ta ce takadu tamayyazu min al-ghayz.
تكاد تميز من الغيظ.
Na'am.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghayz, ta kusa ta kucce a hannun wannan wayannan, a hannun waɗannan mala'iku miliyoyi. Na taba jin malam dan masani yayi ya lissafa yawan mala'iku. Mala'iku ne miliyoyi da suke riƙe da ita, amma ta kusa tafi, ta kusa ta kucce saboda fushi. Kullama ulqiya fiha, duk lokacin da aka ɗebi wani yanki na wuta, na ainihin yan wutan aka jefa, ana jefawa, kullama ulqiya fiha faujin sa'alahum hazanataha, sai matsara sai su tambaye yan wuta, alam yatikum nazir, ashe mai gargaɗi bai zo muku ba? Ashe asbab da ke kai dan wuta wuta shine kangare ma dan saƙon Allah. Alam yatikum nazir? Qalu bala, sai su ce eh.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Sai dai Qalu bala, sai su ce eh, manzo ya zo mana, kad ja'ana nazir, hakika mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka karyata shi, directly ko indirectly. Karyata manzo akwai directly, irin wanda kafiran farko suka yi, suka ce ƙarya ne, suka ce mahaukaci ne. Akwai indirectly wanda yanzu galibi shi ake a cikin gida. Ai duk wanda ya zo da samfurin ibada aka san na manzan Allah, aka ka wahalar da kanka, Allah ga mata mala. A wai kana jira ya zo ya ce annabi ƙarya ne? A aikin shi ya nuna annabi meye? Annabi ƙarya ne. Duk bidiyoyin nan da ake yi, in ma baka sanya masu bidiyoyin nan da masu ƙaryata manzan Allah ba, To kai din ka karyata manzon Allah ne yasa baka gane. Dan makaho ai bai gane kowa, ko ba haka ba? Me ido shike gane mutane. Kad ja'ana nazir fa kazzabna, sai muka karyata shi. Wa qulna ma nazala Allahu min shay. Shi ai mu Allah bai saukar mana da komai ba. Sai matsaran wuta su ce ina antum illa fi dalalin kabir, ai ma antum, ku ba kowa ba ne face yau kuna cikin bata ne mai girma, kuna cikin bata ne mai girma. Allah ya ce fa atarafu bi zambihim fasuhukan.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
To je ka.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Wa qalu, sai su yan wutan su ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna da ji, ji na amsawa. Ai sun ji a duniya, ko ba su ji ba? Amma jin fa ba na amsawa ba ne, ba na fahimta. Auna aqilu, ko muna da hankali na tunani. Ha, wallahi suna da hankali, amma hankalin ba wanda suke tamyizi da shi ba. Ma kunna fi ashabu sa'ir, da ba mu tsinci kan mu a wuta sa'ir ba. Allah ya ce fa atarafu bi zambihim, sai su yi kirarin laifin su da kansu. Fasuqan li ashabu sa'ir, tsinuwa ya tabbata ga yan wuta sa'ir. Isa kuka ji a suratul Furqan Allah ya ce idan suka hango ta daga nesa, sami'u laha tagayyizan wa zafira wa idza ulqu makanan dayiqan. In aka jefa yan wuta minha, in aka jefa yan wuta daga wuta a wani wuri mai kunci, ita aljanna ne ake wasa'awa kamar yadda za mu ci, amma ita wuta kunci ne. Kuma wallahi malamai suka ce kaga wuta wallahi sakamako ne na yanda mutum ya rayu a duniya. Malam, ba wanda zai yi zunubi cikin jin daɗi, shi ma cikin kunci ne. Ina gaya maka duk saɓo yasa ita inda saɓo ba ta da riba kenan. Duk janibin Allah sauƙi gare shi. Yanzu kaga ga ka a masallaci, ko kwabo baka biya ba, gashi ka miƙe mana ƙafa. Amma gidan bidiyo fa ka ji magana. Stadium gidan ƙwallo sai kai me? Sai ka biya. Sunuka sai kai me? Sai ka biya. Shi watan ga gane janibin Allah arha, janibin shaidan kunci ke cikinsa. Duk wanda ya je saba ma Allah, bai saba ma Allah yana cikin farin ciki. Shi yasa Allah ya tattali masaukin 'yan wuta a wuta wuri kuntatacce, domin su suka siya. Domin ita duni ita sakamako na lahira nuwallihi ma ta wallahi. In ka siya sai Allah ya siyar maka. Allah ya ce idza ulqu minha makanan dayyiqan. Allah ya ce da'awhum Da'aw hunalika thubura.
دعوا هنالك.
A lokacin sai sun rinka kiran halaka, sun halaka, sun halaka. Sai Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahida.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahida, kar ku kira halaka ɗaya a yau. Wallahi kiran halaka ɗaya tayi kaɗan. Ha, ba za ku ɗan tamasa ba. Wada'u thuburan kathira, ku kira hallakoki da yawa. Ku ce kun hallaka, kun hallaka, kun hallaka. Isa kaji Allah ya faɗa la yasawi ashabun nar. Yanzu wanda yake cikin wannan bala'in ba zai daidai ba wa ashabul janna, da wanda yake cikin gidan aljanna. Shi kuma wanda yake cikin gidan aljanna, da za a zo da mutumin da ya fi kowa shan bala'in wahala, a tsoma shi tsomawa guda a gidan aljanna, ya ce wallahi bai san wani abu wahala, an mantar da shi. Domin ka kalla irin tattalin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana aljanna, duk wata matsala babu. Ita gidan aljanna ba irin gidan duniya ba ne. Gidan duniya ko ka shiga, duk yadda ka gina da kyau, sai an samu abinci sai ya zama lafiyayyen gida, a samu abin sha, a samu sutura. Haka ne ko ba haka ne ba? Sannan duk wannan ginin gida za ka ji ne masu a jikinka. Amma ita gidan aljanna Allah sai ya ce ma Annabi Adam, wa inna laka alla taju'a fiha.
ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Na'am.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
To duk wani kaskanci a nan guraren Allah ya cire, da na zahiri da na baɗi. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Kai a cikin gidan aljanna ba za ka je yunwa ba, yunwa babu. Wala ta'ara, sannan ba za ka yi tsaraici ba, sutura ta alfarma za ka sa a aljanna. Wa annaka me la tazma'u fiha, a ciki kuma ba za ka ji kishi ba. Sannan wala tadha, ba za ka ji zafin rana ba. Mala Abubakar Gumi ya ce kaskancin zahiri da na baɗini da Allah ya cire maka. Ko anan ana iya gane ka a duniya ta wannan hanyar. Ba ka da gida, ko ba haka ba? Ba abinci, kaskanci na baɗi. Ba sutura, kaskanci na zahiri. Ba ka da wurin kwana, kaskanci na zahiri. Ba ka samu abin da za ka sha ba, kaskanci na mene? Na baɗi. Inda zafin rana akwai kishi, idan da yunwa sai ka ga tsaraici, domin mutum yana ta abin da zai ci ne, ba ta sutura yake yi ba. To a gidan aljanna akwai wannan, Allah ya tattala. A sutu Muhammad sai Allah ya ce mathal jannatin lati uidda muttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Akwai saura.
وأنهار من عسل مصفى.
Na'am.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Allahu akbar.
فمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Hausawa suka ce gidan daɗi na nesa. Allah ya ce mathal jannatin lati uidda lil muttaqun, misalin aljannan da Allah ya tattalama masu takawa. Allah ya ce fiha anharun min ma'i, ciki akwai korama na ruwa, gaira asini, wanda bai jirkita ba, wanda in dan aljanna ya kurba ɗaya bai ƙara jin kishi har abada. Ummul Ayman, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ita da ta tashi sai ta tattali raƙumi, sai ta hau a watan Ramadan, ta keta saharori dazuzzukan na daga Makka zuwa Madina, ita kadai za ta bi manzan Allah. Lokacin buɗe baki yayi, ba ruwa a daji, sai Allah ya zuta ta da karama, sai ta ji guga yana zunguran kanta. Ce haka sai ta ga ruwa ne Allah ya kan fito mata. Malamai suka ce ruwan Alkausara. Tunda ta kurba so ɗaya ba ta ƙara jin kishi ba har ta koma ga Allah. Kurba ɗaya, in ka ta ce a kawo ruwa, sai dai ta sha don sha'awa, irin yadda kake shan lakasera. To irin wannan ƙorama ne mai zaman kanshi. Fiha anharun min ma'in ghayra asin wa anharun min labanin lam yataghayyar da'amu. A cikin aljanna akwai ƙorama na nono wanda bai jirkita ba, ba irin nonon duniya ba. Ka je ka tambayi masana dabbobi, ko in an feɗa sa saniya, ka je ka duba bututun nono ta inda yake gangarowa, sai kaga yayi boda ne da timbinta da hanta. Timbi me ke ciki? Me ke ciki? Kashi. Hanta me ke ciki? Sai ya zo nan ne sai Allah ya taci. Ika zo kana sha kana ya fai Allah wannan Habib yogurt, Sani yogurt.
To amma na aljanna sai Allah ya ce mene? Lam yataghayyara damu wa naharu min hamr lazzatin lisharib. Akwai korama na giya, ba irin giyan duniya ba. Giyan duniya mutum ya sha zai yi maye, ita ko abin ban ƙaye ne ga mai sha. Isa kaka yadda ka zama mashayi a duniya, wallahi ba za ka sha ni'iman aljanna ba. Duk wanda ya sha giya so ɗaya a duniya, la ya shirbu hafil akhirah, in dai ka mutu baka tuba ba. Isa duk masu ce shan kayan maye ne saka musulunci da ya zo sai ya tsara hankali, ya tsara hankali, domin duk wannan kayan mayen da kaga an bari yana tasiri, ana sha, ana buguwa, ana hauka, to rushe hankali ne. To amma ita na duniya, na lahira, sai Allah subhanahu wataala ce in dan aljanna ya sha giya, la yasma'una fiha lagawa wala kizaba.
يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Allah ya ce la yasma'una fiha lagawa, a ciki baka jin maganganun banza. In ya sha ba zai bugu ba ma. Wala kizaba, idan giya zaka yana kariya kana yi wallahi. Uban da na aljanna lazzatan lisharibi wa anharu min asalin musaffa, da korama na zuma wanda aka tace, ba irin zuman duniya ba. Zuman duniya wani ƙwaro ne zai ci ya sha ya ji kashi, ya je ya gyara wurin kashin shi, kai kuma ka je ka kore shi, ka kwasa ka ringa alhamdu. Amma a gidan aljanna sai Allah ya ce gaba ɗaya ita bata jirkita ba. Wa anharu me min asalin, wa anharu me min asalin, sai ce me musaffa, wanda aka tace. To kaga wannan yana nuna maka ba zai daidai da wancan ba. Wancan yana cikin fitina, wannan yana cikin jin daɗi. Isa Allah ce la yasawi ashabun nari wa ashabul janna. Ashabul jannati humul faizun. Yan aljanna su ne rabautattu. Domin aka ce fauz shine samun abin da kake so da rabuwa da abin da baka so. Allah ya ce to yan aljanna su ne masu rabauta. Wai me suka yi suka rabauta? Wasu abubuwa ne mutum zai aikata ya samu aljanna? Manil fa'izul haqiqi, wane ne mai rabauta na haƙiƙa? Abin da yasa suka samu wannan, malamai suka ce abu na farko imani shine sadakin gidan aljanna. Wallahi duk abin da zai rushe maka imani ka yake shi, domin zai raba ka da ni'ima ce na dindindin, ita ce lahira. Abin da ya sa Allah ya ba su aljanna shi abu na farko imani. Domin suratul Tauba Allah subhanahu wataala ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Je ka. Ya amuruna.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Je ka.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويؤمنون بالله ويطيعون الله ورسوله.
To.
أولئك
Sayarhamuhumullah.
أولئك سيرحمهم الله.
Inna Allah.
إن الله عزيز.
To wuce wuce, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
ومساكن طيبة في جنات عدن.
To.
ورضوان من الله أكبر.
To.
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummune maza da mummune mata sashen su masoya sashi. Ka gane wannan, mummuni da mummune in ba su tafi a haka ba sun samu matsala. Sai Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummunan aiki. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Wa yudiuna Allah wa rasula, suna bin Allah, suna bin manzon Allah. Ulaika sayarhamuhumullah. Allah ya ce tabbas zai musu rahama.
Allah ya ce inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Sai Allah ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin. Allah ya tattala mummunai maza da mummunai mata aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ciki. Wa masakin dayyibatan, sannan da gidaje daɗaɗa, masaukai daɗaɗa. Sai Allah ya ce fi jannatin da aljanna, cikin aljanna na zama, wa ridwani minallahi akbar. Sannan da yadda da suka samu daga Allah wanda shi ya fi girma. Sai Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Ashe abu na farko da yasa suka samu aljanna shine imani. Abu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai da na takwas da na tara da na 10 sai wani lokaci. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.